Ana zargin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gurin ƙoƙarin salwantar da kujerar NNPP ta gwamnan jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Shugaba jam'iyyar NNPP Alhaji Abbas Onilewura ya zargi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da yin sabata juyata da kujerar NNPP ta gwamnatin jihar Kano, wadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu nasara a zaɓen 18 ga watan Mayu shekara ta 2023. Sai gashi a ranar Laraba 20 ga watan Satumba, kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jihar Kano ta ayyana ɗan takarar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen, ta kuma ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda bai yi nasara ba. Da yake magana akan hukuncin da kotun ta yanke a ranar Alhamis, Abbas Onilewura ya ce Kwankwaso ya sayar da jam'iyyar NNPP ne da gangan ga jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa yarjejeniyar yi masa minista a gwamnatin mai ci ta APC. Shugaban ya ce ba za su lamunci wannan babban rashin ba, musamman na kujerar gwamnatin jihar Kano, saboda son kai irin na Kwankwaso. Shugaban ya ƙara da cewa suna ƙara kira ga Kwankwaso da yi nisanci al'amuran jam'iyyar NNPP domin ba sa buƙatar mai wadara a cikin jam'iyyar face waɗanda za su kare muradan al'umma ba kare buƙatun kansu ba. Ya kuma yi kira ga 'yan jam'iyyar NNPP da su kwantar da hankalinsu, sabon tsarin mulkin jam'iyyar zai yi iya bakin ƙoƙarinsa a kotu ta gaba. Har zuwa wannan lokaci dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwason bai ce komai ba dangane da abin da yake faruwa a jihar ta Kano. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin a tashar ARA Digital.